Yake ba zagin shi aka yi ba, an faɗi gaskiyan al'amari ne. Musailama makaryaci, domin ya san ƙarya yake, kuma yana da jur'a ya tsaya a yi faɗa da musulmi da jama'an shi, ƙabilar shi suka taru da makaminsu za su yi faɗa da sahabban Annabi sallama masu gaskiya. To duk sanda ɗan bid'a jur'ar shi ta kai ya tsaya ya faɗa da mutanen gaskiya, al'amarin shi ya babbanta da sauran mutanen 'yan bid'a wanda al'amarinsu ba su kai su tsaya su faɗa da mutanen gaskiya ba. Akwai bambanci. Ɗan bid'an da yake kira akan bid'a shi, da ɗan bid'an da yake da ra'ayin a ƙunshi a zuci amma bai kiran mutane a kai, su ma da bambanci. Yana da kyau ku kula da wannan, saboda so da yawa har yanzu akwai shubaha da take yawo cewa ya za a yi wannan ya tsaurin ra'ayi mutum ya mai sallama ya ki amsawa, kuma ma a makabarta. Inda mutane suna karatun littafin musulmin farko dukkansu, da sun fahimci alƙiblan addini guda ɗaya ne dukkansu, hankalinsu sai ya kwanta, sai ya fahimci inda aka dosa. Amma wannan shi karatun shi dududu bai wuce Alburda, ba zai koyi sunnoni ba, sai dai koma yana koyan waɗansu littafai wai waƙoƙi, waɗansu ma cike da shirkiyat. Kai baka zo ka koyi addini ba. A duk sanda mara lafiya ya ce shi ne zai shiga kemis ya sai ma kanshi irin maganin da yake so ya sha saboda ciwon shi, to ina tabbatar muku ba za a daɗe ba za a sami yawan mahaukata, za a sami yawan marasa lafiya, tare da sun yawaita shiga kemis su sai magani, amma dai za a sami yawan marasa lafiya, za a sami yawan mace-mace, saboda sun ɗauki al'amari a hannunsu alhalin su ba ahalin abun ba. To haka na al'amarin yake in ɗalibin ilimi ya ce shi ne kawai zai zaɓi abin da yake ganin ya mishi na littafi ya karanta, babu tushe na aƙida tare da shi, amma ya faɗa cewa shi zai nemi ilimi daga littafi kaza, ya ɗauki littafi mai cike da hadisan ƙarya, ya ta koya ya gina kanshi akan hadisan ƙarya. A ran da malamin sunna na gaskiya ya zo ya inkari cewa wannan ba daidai ba ne, sai ya zamo shi ne gaba-gaba wurin faɗa da malamin sunna. Kuma ita gaskiya ba ta ganin girman kowa, za ta kada shi. Su Abu Lahab dattawa ne masu kima da daraja a wurin Larabawa a wancan lokaci. Su Abdulmuttalib, su Abu Talib dattawa ne masu kima da daraja, amma lokacin da gaskiya ta zo ba su karɓe ta ba. Wasu su ma irin su Abu Lahab faɗa suka yi da ita iyakan ƙarfinsu, da mutanen gaskiyan da gaskiyar suka yi faɗa da ita. A wancan lokaci suna faɗa da ita, ana tafa musu, ana jinjina musu don saboda ƙimarsu da girmansu. Shi kuma annabin suna ganin shi maraya ƙarami ya ɗansu ne. Amma gaskiya haka take, haƙuri ake a ba lokaci dama ya shigo. Yau ba wanda yake sha'awan a nasaban shi ma a jingina mishi Abu Talib a cikin unguwan nasu, a cikin yankin, a cikin garin, a cikin lardin, a cikin ƙasar, a cikin duniyan kakkaf. Inna shani aka huwal abtar. Yanzu gaba ɗaya kamar zuriyar ta tsinke, tsatson nashi ya tsinke, ba ma mai su. In ma da shi ciki sai dai ka tsaya ƙarƙashin ɗan shi, ba ka son sunan shi ya shigo na sabanka. Haka gaskiya take faɗa da ƙarya, amma sai an yi haƙuri. Shine nake nufi da a ba lokaci dama ya shigo. Amma a yau yau kake so, ba zai yiwu ba. Wannan siffa ce wanda yake A yau ma bai nesa da mu ba, yana faruwa. Mun ɗauko tarihin ne domin muna so mu jona bayanin a gane yadda al'amura suke. Wato asalin addinin ya sauko lafiya lau, a ƙarshen rayuwar Annabi sassan aka samu su Musailama suka fara ƙarya. Sahabbai suka yi faɗa da su, suka gama da shi. Su Saja su ma sun yi ƙaryan annabta, duk aka yi nasara aka kashe su. Aka kashe shi Musailama da ƙarshe. Tafiya ta yi tafiya, aka kuma sami 'yan ƙadariya. Kun ga ara mukhtalifa sun fara zuwa, ba yadda annabi ya bar mu ba. Sai su kuma suka zo daga baya suka ce su ƙaddaran nan fa da ake magana, ya sun yi wani bincike da ilimi mai zurfi, sun gano ai babu ita ma. Cewa wani ƙaddara ya ɗana cikin uwar shi an rubuta mai zai shiga wuta kafin ya zo duniya. Ai wannan an jingina ma Allah zalunci. Ai wannan an jingina ma Allah zalunci. A zamanin da annabi yake dare, me ya koya ma jama'an shi? Imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi. Hadisu Abdullahi dan Umar, hadisin Bukhari da Muslim. Wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Imani da ƙaddara alherin shi da sharrin shi duk daga Allah ne. Amma su da suka zo sai suka yi inkarin shi akan cewa wannan zalunci ne, yan ƙadariya. Sai wasu suka zo, su kuma suka zo da jabariya, su kuma suka ce a'a, ai komai da komai ma mutum bai da hannu ciki, eh Allah ne ya tursasa shi, dole sai ya yi laifin kuma dole sai ya shiga wutan. Ce a ba a kafa hujja a yi da kaddara a sabo. Ara'u sun fara yawa yanzu. Ga waɗancan suna magana akwai wani annabi, kamar yadda yau waɗansu cikin Ahmadiyya suke ganin Gulam Ahmad annabi ne. Har yau 'yan Ahmadiyya ra'ayinsu kenan, Gulam Ahmad annabinsu ne, amma ƙaramin annabi akan Muhammad sassan. Su ma irin dai su Musailama sun yadda wannan annabi ne, wancan ma annabi ne, amma dai su biyun muko muka ce guda ɗayan dai Muhammadu dan Abdullahi dai na Makka ɗin nan, shi kaɗai muka tsaya ma, shi ne annabin, ba wani annabi bayan shi. To kaga ara'u sun fara yawa. Wannan suka zo da ƙaddara suka yi inkari, wannan suka zo suka tabbatar da abin da baya cikin ƙaddara suka yi tabbatar da shi. Tafiya ya fara tafiya, aka samu su kuma kaware suka yi tawaye, suka fito su kuma suka ce shugabannin na azzalumai ne, a yaƙe su duka. Su suka ɓata garin musulmi, da Aliyu bin Abi Talibin ɗin, da Muawiya bin Abi Sufyan ɗin, da wannan Abu Musa al-Ash'ari ko Abdullahi bin Amr bin al-As, cewa a kashe su waɗannan su uku. Su suka kawo fitintunu, suka shirya, kamar yadda malamai suke gaya mana a tarihi, da asusu ba aka shirya ran kamar za kama a ce ran Juma'a da sassafe sallan asuba muke so duk a kashe su. Ƙasashensu daban-daban, wannan yana ƙasar Syria, wannan yana ƙasar Iraki, wannan yana ƙasar Masar. Aka tattafi aka shirya a wannan lokaci su kakkashe su. Kun ga ara'u sun fara yawa, mukhtalifa, wanda ba haka annabi ya bar jama'a mu ba. To in za mu ci gaba da faɗin waɗannan suna da yawa, suna ta sakkowa, suna ta sakkowa, kuma ka ce gwargwadon nesa da zamanin sahabbai gwargwadon yawaitar ra'ayoyin. Abun kai ka ce ya taho ne a irin wannan shakali na musallis, wato triangular shape, yana tahowa ne yana budewa ta ƙasa, yana budewa ta ƙasa. Kenan a wannan zamanin namu ya fi budewa, zamanin gobe kuma ya fi yau budewa. Ara'u da yawa yau, wannan ya fito ya faɗa ya inkarin Isa ba zai da, wannan ya fito ya ce babu azaban kabari, wannan ya fito, haka nan dai al'amura suke ta rikicewa. To a lokacin da al'amarin ya zamo haka, wa zaharat hadhihi albid'a min qadimil ayyam, waɗannan bid'o'i suka bayyana daga zamuna da dadde tuntuni har zuwa lokacin mai wallafa, har zuwa mu ma yanzu masu karatu. Wa fashat fi khasatin nasi wal awwam, bid'o'in nan suka yadu cikin ɗaiɗaikun mutane da malamansu da kuma awwam mutanen gari.
Malamai kansu sun girgizu da wannan bid'a, ta ruɗa su wasu daga ciki, ko dan akwai shubuha a zuciyan, ko zama da irinsu, ko wani sababi. Su ma a cikin zuciya suka riƙa ɗaukan wasu, suka riƙa tallan abin. Abin ya girgiza mutane sosai. Wa ushribat qulubuhum hubbaha, wato zuciyar aka jiƙa ta, aka tsoma ta cikin ruwan ƙaunan waɗannan bidiyoyi. Bi ma'ana, ibara ce da take nuna aka zuba ma waɗannan mutane san bidiyoyin nan, santa ɗan bid'a santa ake. Za ka iya jin mai maulidi yana ce maka, wallahi bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ina ji maka tsoron ka mutu baka maulidi, saboda san annabin nan, kada ka je ranar alkiyama ma ba za ka haɗu da shi ba. Kuma za ka da gaske shi yake maka wannan nasiha. Idan baka zuwa dukkan addu'o'in da aka yi a wurin, kai baka ciki. Mutanen da suke san annabi sun taru, kai baka shiga ba. Irin waɗannan nasihohi zai ta yi maka. Menene Fir'auna ya ce ma mutanen shi? A'a, game da yadda yake nuna musu, wa ma ahadikum illa mene? Fir'auna fa kenan, wai yana shiryar da mutanen shi ne ga daidai, kasu bi Musa. Shi yana shiryar da su ne ga daidai. Menene shaidan ya ce ma Adam shi ma a cikin aljanna? Inni lakuma laminan, yana gaya ma Adam da matan shi cewa ni fa mai muku nasiha ne, nasiha nake muku. Amma ƙarshen abin kenan, fadallahu ma bi gurur. Kenan kai sai ka san akan me kake da yaƙini, in ku ba haka ba za a fizge. Dan duk wanda yake da son alheri aka zaunar da shi aka ce muna ma nasiha kaza da kaza, amma sai a kawo maka wato qalbul haqa'iq aka yi, aka kawo maka bata, aka ce ana maka nasiha da bata. Akwai matashin da aka tsare shi ana ta yi mai nasiha cewa kaga wannan harka da suke yi na mata da shaye-shaye, kai kana matashi ba ka yi haka, suke ce mishi. Gaskiya suna tausayin shi saboda lokaci ne, lokacin abu ne in ya zo a yi shi, nan gaba ba za a yi ba, saboda girma ya zo, an yi aure, an natsu, sai kai ta ciza yatsa. Amma yanzu a wannan shekaru dukkan matasa harkan kenan, wai nasiha suke mai, ya biye musu wurin shaye-shayen ƙwaya da kuma bin mata. To haka nan za a yi ta wurga nasiha. Bai ma'ana za ku fahimci bid'a da saɓo ma an soyar da ita ga zukatan masu yi. Su suna son wannan abin sosai. Wa ushribat qulubuhum hubbaha hatta khasamu fiha bizamihim, har suka zo suka riƙa husuma a ciki, suna difa'i, suna kara abin bi za'amihim tadayyunan, wai a ganin su addini ne suke tsarewa. Yan bid'a kenan, su a wannan ra'ayoyi nasu addini suke tsarewa. Khawarijawa su zo maka da makami, dole ne ka ɗauka, a kawo maka nususin faɗa a ci sai ka ɗauka. Waɗannan su kuma 'yan abin da mu'tazila su zo maka da ilimi na zamani, su ce ƙwaƙwalwarka ka buɗe ta, waɗannan nususin da ake faɗi muku dole ne kai ma sai ka yi nazari, kaga ya dace ko bai dace ba. Ai ƙwaƙwalwa ba abin yarwa ba ne, ai ƙwaƙwalwa tana da ita ce alƙali a jikin mutum. Kai kaga ya dace a kawo maka hadisin annabi sallallahu alaihi a riƙa nuna kai ka yadda, yanzu kai ka yadda haka yake, haka suke faɗi. 'Yan gefen kuma bid'an tasawuf su kuma su zo maka da waɗansu shu'uri da kusantan Allah, ce malam wane ya gwada, ya jarraba, ya gani, karanta addu'a guda kaza, ka karanta kalma kaza so kaza, za ka samu kaza, wane ya jarraba ya gani.
Kowanne za ga suna ganin su addini ne,